Cikakken bidiyon auren Dr. Aisha Kwankwaso da Fahad Ɗahiru Mangal. A satin da ya gabata dai aka gudanar da babban biki tsakanin manyan gidaje guda biyu, wato gidan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, shugaban jam'iyyar NNPP ta ƙasa, da kuma gidan fitaccen ɗan kasuwan nan Ɗahiru Mangal, wanda suka aurar da 'ya'yansu wa juna. Wanda daga nan ne fa aka yi biki bidiri bireɗe, aka cashe, aka gwangwaje, wanda har ta kai ga an yi bikin da ba a taɓa yin kamar sa ba tun da aka fara yin wannan shekara, wanda mutane suka yaba, sannan kuma ganin yadda amarya ta yi shiga mai kyau da sauransu, wanda har hakan ta kai ga malamai irin su Sheikh Kabiru Gombe da Dr. Idris da sauran malamai dai suka yi fatan alkhairi, har da ma Malam Ahmad Suleiman shi ma. Wanda daga nan ne bisani aka fara cece kuce, inda 'yan APC Kano su ma suka zo su duk da hamayyar da ake yi, amma kuma hakan ya saka mutane sun zo sun yi ca, sannan kuma sun ba da gudunmuwansu. Wanda haka ne ya saka muka ɗauko cikakkun bidiyoyin yadda aka gudanar da auren tun daga farko har ƙarshe, musamman ma ɓangaren da aka yi wanda mutane ba su gani ba, wato buɗan kan, wato ajo da ake kira na amarya da ango, wanda aka gudanar da shi a jihar Katsina. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon, sai ku nutsu ku sha kallo lafiya. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wanda ake sakar mana ta ko'ina. Waɗanda ba sa iya gano ango, ga allon majigi nan an tanada. Akwai projector idan kuka juya. Ba injiniya angon likita. Ya shigo a cikin karamci, ya shigo a cikin wani irin lale lale, sai a yi ta ta toshi, a yi ta ta toshi, a yi ta ta toshi. Mun san dukkan hidimar zumunci ta Hausa Fulani, komai da ake yi. Ba za a iya ne buɗe nan ɗan ƙararren gada mana wata.
As I stand here, I am overwhelmed with emotions reflecting on the journey that has led us to this moment. Growing up with my older brother has been one of the greatest gifts of my life. He has always been my role model, love, laughter, and support. May your journey be filled with beautiful memories, and may you always find strength along the way. Here's to love, family, and a lifetime of happiness. As I look at my brother today, I see not just the person he has become, but also the little boy who used to dream big and chase after every opportunity.
Tabarakallah, ahsanul khaliqin. Our little princess. Her Excellency na Hajiya Mera Almakura, ita ma ta sanya nata. Ga ranke daɗe, ranke daɗe, ma yi haka. Maman ango, wannan ko da ya duro sai mun ɗage shi. Bismillah. Da dukkan wani karamci kin iso gida kuma sun karɓa, sun ji sun gani. Mahaifiyar ango da dukkan tawagar aka yi mata. A yan amarya. To, iyayen ango, iyayen amarya sun gode, sun gode, sun gode. Mai tarin yawa, Allah ya saka da alkhairi. Tawagar sisters ɗin ango, zuri'ar gidan Alhaji Mangalan kuɗi, mangalan jiragen sama, maliya ba jira sai ɗiba, farin banki CBN, IMF gaba ɗaya kai ne. Hajiya Hauwa Umar Rana, ita ma ta dira nata. To, fararen iyaye na ta hidima. Bari mu faɗi yawwa. Yau hada POS ma za mu yi ajan nan, ko da me ma za mu yi. Maman ango bayan karamci, CBN farin banki, maliya ba jira sai ɗiba. Gwamnan Central Bank gaba ɗaya, Honorable Justice Aboki, ita ma ta sanya nata albarka. Ranku ya daɗe, ga dami dami nan, ga pound, ga dollars, ga naira kowace. Ɗan uwan ango. A ɗan Uwan ango Abba Mangal ya saka. Wakiliyar iyayen amarya nan, Her Excellency First Lady of Kano State, Hajiya Maryam Abba Kabir Yusuf, za su fito wannan guri, za su zo za su yi nasu ajan. Tawagar gidan masu Kwankwasiya, tawagar zumunci, tawagar gidan Excellency Abba Kabir Yusuf. Iyayen ango suna ƙara godiya da wannan soyayya da wannan karamci. Miliyan naira. Sibling supporting sibling. Masha Allah. Ya fitar a dala, ya fitar a naira. Allah ya maka albarka da hidimar ajin ango. Abokan ango, iya kwandon kawai kuka saki? Ai da kun buɗe mana wanda ita ho mana da ATM ɗin nan. Ita hidimar nan kara ce da karamci ake yi. Saboda haka kowa zai fara da abin da zai, amma da mahaifiyar ango. Da iyaye za mu fara. Za a yi mana haƙuri duka, za mu fara da iyaye tukuna. Da iyaye za mu fara. Za a yi mana haƙuri duka, za mu fara da iyaye tukuna. Farawa cikin amincin Allah, babbar uwar ango Hajiya Amina Ɗahiru Mangal. Dami Her Excellency na Hajiya Mera Almakura, ita ma ta sanya nata. Ga ranke daɗe, ranke daɗe, ba yi haka. Maman ango, a wannan ko da ya duro sai mun ɗage shi. Bismillah.